Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Masu kallon mu, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon shirin Tauraruwa na wannan makon, inda a yau muke tare da, ko kuma in ce tauraruwa da za mu tattauna da ita a yau uwa ce kuma ma'aikaciyar lafiya ce tun a baya, kuma ta yi ritaya yanzu, kuma duk da haka bata yi ƙasa a gwiwa ba, tana ba da gudunmawa da kuma ganin cewa mata sun samu ilimi kuma an taimaka mata musamman ɓangaren lafiyarsu da kuma lafiyar yaransu. Ku kasance da mu inda za mu ga wace ce tauraruwar tamu. To Hajiya, muna farin cikin kasancewa da ke cikin shirinmu na Tauraruwa. Da fari dai muna son mu ji cikakken sunanki da kuma tarihinki.
To masha Allah. Assalamu alaikum jama'a.
Wa alaikum assalam.
Yanda dai kowa ya fi sani na da shi, Hajiya Tasidi Muhammad Yakasai. Kuma ni an haife ni a shekara ta 1950, wadda yanzu shekara 67 kenan na yi a raye. An haife ni a Birnin Kudu a jihar Jigawa ta yanzu, wadda da asalinta jihar Kano ce. Kafin zamani ya zo aka raba.
Aka raba.
To mahaifinmu ya yi alƙalanci a can, daga can aka tashe shi aka mai da shi Gezawa.
A nan Birnin Kudu ko?
To muna Gezawa, ina da shekara 6, 1956 aka sa ni a makarantar firamare. Lokacin in aka tashi sa 'yan makaranta za ka ga cewa dama daga gidan hakimi, alƙali, dagaci, mai unguwa, to su ake fara kaiwa.
Eh. Irin a cikin waɗanda suke
To a lokacin an je sai a ce ka sa hannunka haka ka taɓa kunnenka.
Hannunka ya kai kunne shi.
In hannunka ya kai to ka yi shekara 7.
Eh, na'am.
To ni kuma ban kai shekara 7 ba, amma saboda akwai wana da za a sa, sai na sa rigima na ce wallahi ni ba zan zauna a gida ba.
Eh, eh.
Saboda haka sai aka sa mu a rabin aji.
Sai an kai ki. Na'am.
A rabin ajin nan a tabarmi za a zauna. Saboda haka daga nan dai na gama primary school, sai aka ɗauko ni daga Gezawa aka kawo ni Provincial Girls School Kano, wadda ita ce yanzu Shekara.
Eh. Na'am.
A lokacin 'yan matan da muka tarar su kuma an ɗauko su daga wata Government Girls College wadda aka yi ta a Bukavu Barrack. To ana ce mata makarantar 'yan mata. To aka ɗauko su daga nan saboda za a yi Bukavu Barrack ɗin aka kawo su nan Shekara.
Nan Shekara.
Eh, to mun tarar da kaɗan daga cikinsu wanda muka zauna da su. A nan muka 1960 kenan, nan muna shiga aka karɓi mulkin kai. To mu muka je faretin karɓar mulkin kai.
Kina na'am.
Har yanzu tuta ta ma tana nan.
Tana nan. So makarantar ku na cikin makarantun da suka je aka yi fareti a lokacin.
Eh, muna daga cikin waɗanda muka fito ƙofar Nasarawa muka tari gwaggon sarauniya don ita ce ta zo, Princess Alexandra.
Na'am. Mm. Na'am. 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 Na'am.
To daga nan kuma washe gari aka fita fareti.
Na'am.
To an ba mu tuta da ɗan kwaf, amma kwaf ɗin saboda kwaramniya ya fashe, amma tutar tana nan.
Na'am. Eh, dukkanku aka ba wa kofin nan ko?
Eh, tutar tana nan.
Na'am.
To daga nan kuma bayan na gama Shekara sai aka na ɗauki makarantar Queen Elizabeth School Ilorin.
Na'am.
To sai aka ce a yaushe ai za ta tafi ta je ta girma, eh za ta girma a can, ya fi wuce ƙa'idar musulunci.
Yaushe za a bar ki ki je har can? Na'am. Mm.
Saboda haka sai aka ce to aure. Tana da shekara 14 aka samo mun miji wanda shi ne Alhaji Muhammadu Dangote, uban Aliko.
Na'am.
To aka kai ni gidansa ina 'yar ƙarama. To nan ma dai na shekara kamar 4 kuma Allah dai bai yi zaman ba. To na fito, bayan na fito na dawo gida, to kuma sai na ga zaman dai haka ba zai yiwu ba. Sai na fara neman to me zan yi.
Na'am.
Shikenan sai na samu aiki da Nigerian Airways.
Mm.
Lokacin Najeriya ta sayi wani jirginta na farko wanda shi ne ya yi haɗari ya kashe su Chief Justice Mukhtar da sauransu da su Mukhtar Ɗan Amu da gasu nan dai da yawa 'yan Najeriya wanda jirgin ya faɗi da su.
A lokacin nan.
To da Allah ya ba za a yi da ni ba, ni kuma sai na ce kai, wai shi aikin nan na air hostess ya aiki? Sai aka ce ai aikin nan na air hostess Ba ka da lokacin kanka, ba kuma magana aure. Sai na ce to gaskiya ba za su yarda a gida a ce ina aikin da ba na aure ba. Daga nan sai su Nigerian Airways suka ce to abin da ya fi, tunda dai suna son zama da ni kuma dama 'yan gari ake nema waɗanda suke jin Hausa babu su. Sai aka ce to bari a koya mun telephone exchange. Sai aka turo ni nan Kano Printing.
Eh.
Aka turo ni Kano Printing, na zo na koyi yadda zan iya sarrafa telephone, da box ne ƙato.
Eh, ta lokacin nan a baya.
Eh, saboda haka in ka kira kawai za a yi dialing ne a yi connecting ɗinka da extension ɗin da kake so.
Eh.
To na koya, na sake komawa Nigerian Airways, ban daɗe ba sai wani ɗan uwana ya ce min in zo in join School of Nursing. Sai na ce i to, bari dai in ga yanda za a yi. To kuma Allah da ikonsa a lokacin na zubar da maganar dai sai na yi aure.
Na'am.
To da na yi aure sai bayan na haihu ina tafiya awon ciki sai na ga tsarin yadda ake aikin unguwar zoma ya ba ni sha'awa. Saboda haka bayan na haifi yarona na farko shine sai dai na yi joining School of Nursing ɗin, wanda shine na karanta unguwar zoma.
Na'am. Kika ƙware kika zaɓi wannan ɓangaren kenan a lokacin.
Eh, unguwar zoma na fara yi.
Na'am.
To daga baya shine kuma na karanta General Nursing. To na zama double qualification kenan. To da yake dama ni ƙaramar hukuma ita ce ta ɗauke ni. A lokacin ana ta neman dai 'yan Kano su fito su taka rawar gani a wajen ayyukan, babu su, daga Yarabawa sai Inyamurai sai waƴansu ƙabilu.
Gani a lokacin. A wace shekara ce wannan?
Kai ɗija. Wajen shekara 1970 na fara School of Midwifery.
Na'am.
To kuma muna eh, to kuma bayan na gama ma har na haifi ɗan auta na tukuna sannan na yi General Nursing.
So ya kika kama aiki da kika gama?
Saboda ba lalle ba ne sai kana so, 18 months course ne.
Na'am.
Shi yanzu yaro na na farko ɗin wanda na je awon cikinsa ma na ga aikin ya bani sha'awa, yanzu professor ne shi.
Na'am, masha Allah. To Hajiya, za mu ɗan tafi hutu, in muka dawo za mu ɗora sai mu ji ya kika kama aiki ma bayan an yi makaranta.
Shi kenan na kama wannan aiki nake ta yi.
To Hajiya, za mu ɗan tafi hutu, in muka dawo sai mu ci gaba.
Okay.
To masu kallon mu, kuna tare da mu cikin shirin Tauraruwa inda muke tattaunawa da Hajiya Tasiri. Kasance da mu bayan wannan hutu inda za ku ga ci gaban tattaunawar mu da ita. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, bayan kin kammala karatunki na General Nursing, ya kika kama ko ya kika fara aiki, ko da wani aiki kika fara, kuma a wace ma'aikata kika fara aiki?
To alhamdulillah, da yake ƙaramar hukuma dama a lokacin NA, Native Authority. A Galadima na yanzu Alhaji Abbas Sunusi, Allah ya ƙara masa lafiya, shi ya ɗauke mu aiki. Kuma a lokacin babu magana wata offer, kawai rubuta za a yi an ɗauke ka aiki shi kenan. Saboda haka aka tura ni nan Shahuci, inda kusan sanannen wuri ne ofishin, daɗaɗɗen wuri ne kusa da Umma Bayero. To daga nan bayan na gama ina nan sai aka, tunda aiki ne na asibiti, na yi ayyuka a wurare da yawa. A lokacin da akwai asibitoci waɗanda suke kula da masu ciki da jarirai. Ana ce masu Maternal and Child Health Services. To wannan wurare da akwai su, da akwai ɗaya a Sabon Gari, yanzu na ga a France Road an mai da shi banki. Muna da ɗaya a ƙofar Nasarawa nan, shine aka mai da shi Bamalli Nuhu. Muna da wani a Marmara, muna da wani a Dala.
Muna da su a lokacin kuma mukan fita kaman sati mu je Kumbotso ko Dawakin Kudu ko Ungogo. A dispensary ɗinsu nan za a tara mana ma'aikata mu kula da su. To na ɗan yi in charge na waɗansu daga cikin wuraren.
To Hajiya, na'am, to alhamdulillah. To Hajiya, kamar yanzu zaki ga akwai bincike da dama kuma ana cewa mata ai ko a yanzu masu mata da dama na mutuwa a lokacin haihuwa haka, ko kuma cututtuka ko abubuwa matsaloli da suka zo tattare da haihuwa haka da sauransu. A lokacin nan mata na zuwa asibiti yanda suke zuwa yanzu, kuma ya yanayin mata yake musamman a lokacin da suka zo haihuwa?
Alhamdulillah, mata suna zuwa, saboda idan mun tashi zuwa za mu sa a yi mana yekuwa. Kuma alal haƙiƙa gaskiya da aikin da aka yi da da na yanzu ba ɗaya ba ne. A koyaushe ko ranar masu ciki ne ko ranar masu 'ya'ya, ba ma musu aiki sai mun yi musu lacca. Mun nuna musu abubuwan da ya kamata su yi da wanda bai kamata su yi ba. Kuma in ma abinci ne za a ba su, ko wanda mai ciki za ta ci ko wanda yaro zai ci, muna fitar da akwai kicin wanda za a nuna musu cewa ga yanda ake sarrafa kaza. To kuma kazan nan an sarrafa shi ba mu muke cinyewa ba. Kowa za ta je da 'yar robarta a ɗan zuba mata ta ɗanɗana ta ji yanda abin yake. To waɗannan shi ne gaskiya, kuma da ba da muhimmanci akan aikin ma ba za a haɗa shi da na yanzu ba. Saboda yanzu kin san yana da bambanci akan ka ce kana da sha'awa da kuma a'a ina neman kuɗi. In kana neman kuɗi ne za ka iya sarrafa abinka yanda duk ranka yake so. Amma in kana da sha'awa ne to za ka tsaya ka kula da abin don ba a alfahari, ina alfahari da cewa ko yanzu na fita in yi midwifery ko in yi nursing, wallahi ko wacce nursing sister ce take wurin na san na fi ta sanin abin da take yi.
Saboda irin ƙwarewar da ku kuka samu a lokacin nan.
Ƙwarewa ƙwarai da gaske. To kuma a da ɗin kin ga ƙwarewar ya danganta saboda ba ka ma son ka yi laifin da za a maka gyara. Idan mace ce a lokacin aka kawo ta wadda ta taho tana zuwa asibiti har ta zo lokacin haihuwa tana da ciki, har ta zo wurinku ya zama cewa an samu matsala daga ƙarshe. Wallahi wannan team ɗin da ya yi wannan aikin ranar baya tashi sai ya je ya gaya wa chief medical officer menene ya jawo aka samu wannan akasi. An san cewa rai na Allah ne, babu wanda ya isa abin nan ya tsare wani in zai mutu.
Na'am, na'am.
To amma kuma da akwai sakaci na abubuwa da yawa waɗanda za ki ga cewa an kawo mai ciki tana naƙuda, an yi watsi da ita ko an daka mata tsawa. In bayani za a yi wa iyalinta ba za a yi musu bayanin da za su fahimta ba. An gaya musu abu ko su yi ko su bari. Babu wani taimako da za a ba su wanda yake shine sahihi ko da kafin ma a ce in ma aiki ne an mata, in ma haihuwar ce ta yi, a'a. Kowa yanzu kawai abin da yake so ya samu mara lafiya ya daka masa tsawa yanda ransa yake so. To a gaskiya da akwai ragi ne zan ce yanda yara da masu ciki suke mutuwa a yanzu, a da ba mu samu wannan statistic ɗin ba. Saboda kowa yana kaffa kaffa, shi kansa likitan yana ƙoƙarin ya ga cewa ba a rasa wani abu rai a hannunsa ba. Mu kuma unguwar zomomin muna ƙoƙari mu ga cewa an haifi yaran nan lafiya, mai jegon nan ta tashi lafiya, ta tafi da ɗanta ko 'yarta cikin farin ciki.
Jariran ma lafiya.
Saboda haka koyaushe muna matuƙar tsayawa mu ga yaya za mu yi mu ɗauke wani abu wanda zai zama mata wahala. Amma yanzu abubuwa sun zama kara zube. Kawai kowa abin da ransa yake so shi yake yi, kuma gwamnatocin suna gani, ba wai ba sa gani ba, suna ji suna gani tunda yake suna da muƙarrabai a wuraren.
To sai dai kuma a ce kawai Allah dai sauƙi.
To Hajiya, ko waɗannan abubuwan da kika gani da irin ƙwarewar da kuke da shi a baya da kuma ilimin aikin da kuke da shi a baya yasa kika kafa ƙungiya ta taimakawa mata, musamman mata masu a lokacin da suka zo haihuwa haka. Ya aka yi kafa wannan ƙungiyar?
Wato ita wannan ƙungiya na bayan na bar aiki sai na ga to kuma zaman me zan yi? Sai na yi tunani, ina nan dai da farko sai aka kira ni Nigerian Union of Pensioners. Ina tare da su, na yi tunanin to ai gara in kafa wani abu saboda yawan koke-koke da ake yi, mata masu juna biyu na mutuwa wajen haihuwa, 'ya'yan na mutuwa, yara dai aƙalla kafin su kai shekara 5 to su suka fi yawan mutuwa saboda yawan cututtuka na yara da yake yanzu gashi nan a zube ko'ina. To sai na kafa wannan ƙungiya, ne mata rajista da Corporate Affairs Commission. Na buɗe ofis, na aje sakatare da kuma assistant secretary. To muna ɗan fita mu ɗan yi wa mata lecture haka, mu kira su unguwar zomomi waɗanda suke na gida, mu sake nusar da su abin da ya kamata su yi da abin da ya kamata su yi amfani da shi da wanda bai kamata su yi amfani da shi ba. To duka muna ƙoƙari muna yi. To kuma gaskiya sai ya zama cewa ni 'yar fansho ce. Ɗan abin da nake samu bai taka kara ya karya ba. Kuma babu wani wanda ya kawo min agaji na cewa ya kamata in ga wannan
A tallafawa gwagwarmayar ƙoƙarin da ake.
yauwa to babu kuma funding, saboda funding ɗin nan abu ne wanda sai ka tafi ka neme shi, kuma sai ma ka san wani, saboda da ne aka yi abu, abin nan ɗinka, certificate ɗinka zai fitar da kai inda duk abin da ka nema. Amma yanzu wa ka sani shi ne. To ni kuma gaskiya ni ban yi rayuwar karkata kai da roƙe-roƙe ba, saboda haka sai nake ganin bai yi daidai ba. Abin nan ilimi na zan yi amfani da shi da na waɗanda nake tare da shi su a taimaka a rage waɗansu abubuwa. Ba kuɗin da za a yi, kawai sai na rufe ofis ɗin. Don haka sai na ci gaba da zama da ƙungiyar 'yan fansho ta jiha.
Alhamdulillah. To Hajiya, za mu sake tafiya hutu, in muka dawo za mu ci gaba.
To masha Allah.
To masu kallon mu, muna tattaunawa da Hajiya Tasidi, tauraruwa da zan ce uwa ce kuma kakanmu ce, akan irin gwagwarmayar da suka sha a baya. Za mu je hutu, in muka dawo za mu ɗora da ci gaban tattaunawar mu. Kasance da mu. To barkanmu da dawowa. To Hajiya, duk da an ɗau shekaru da dama ana ta aiki, ana gwagwarmaya, ana faɗi tashi da kuma taimakawa al'umma. A yanzu za a yi tunanin da kika yi ritaya ɗin nan kamata ki dawo gida kina hutawa. Me yake baki ƙwarin gwiwa da kuma jin cewa kina son ki ci gaba da wannan aikin taimakon da kike yi?
To alhamdulillah, a ko lokacin da nake aiki gaskiya ba aikin asibiti kawai na tsayawa ba. Alal misali, kin ga ina wurin aiki, idan na ga a cikinmu, tun da lokacin asibitin za ki ga duk mata ne mu. To da akwai wadda ko wani abu take nema a fayil ɗinta ko da ci gaba ne ko wani abu, to ni sai in ɗau fayil ɗin in garzaya in tafi in je in ga cewa sai an yi. To sai kuma ya zama duk inda akwai waɗansu ƙananan ayyuka haka, kin ga na yi a cikin aikin, na yi aikin alhazai wanda ni ce nake lokacin santa-santa ne ake biyan kuɗaɗen hajji. A ofishin wakilin kudu, wakilin yamma, wakilin gabas, fage da sauransu. To a wannan lokacin ni zan bi in duba mata waɗanda za su tafi aikin hajji, inda akwai mai ciki zan gaya musu cewa da akwai mai ciki.
Kuma duk center ɗin nan ni zan dawo gida in dafa abincin da za su ci su ma'aikatan in kai musu. To in an tashi wannan aikin dama sai a ɗauko ni daga wurin da nake aiki, sai a dawo da ni, sai an gama aikin tafiya alhazai gaba ɗaya tukunna. So sannan nake komawa. To kuma na yi aikin siyasa shi ma wajen wata 6 da aka kafa SDP da NRC, aka are ni shi ma na je na yi party secretary a Taron Ward.
Na'am.
Muka yi rajista, na yi zaɓe, to kuma muka zauna dai har lokacin da aka sallamu mu muka dawo wurin aiki.
Na'am. To alhamdulillah.
Kuma da aka tashi yin gyaran scheme of service na kundin tsarin aiki na local government, na local government, ina daga cikin mambobin da muka yi.
Eh.
Wani lokacin ma ni ce nake chairing idan shi chairman ɗin baya nan.
Baya nan. To Hajiya, in aka duba duk waɗannan irin ci gaban nan da aka samu da irin ƙoƙarin nan da aka yi a baya, mu ɗan koma baya da lokacin da Najeriya ta samu 'yancin kai, kuna cikin 'yan makarantar da suka je suka yi fareti a lokacin nan. Kuna 'yan makaranta, na san lokacin akwai bururruka da kuka ƙudura a ranku a lokacin nan. Ya kuka ji a lokacin nan, me burinki a lokacin? Kuma in kika duba da yanzu, ya yanayin suke, ya lokutan suke?
To alhamdulillah, lokacin da Najeriya aka ce za ta samu 'yanci 1960, muna Provincial Girls School. Aka yi shiri, muka yi ta murna za mu sami 'yancin kai, har dai ba mu da ilimi a lokacin da za mu san ma menene ita 'yancin kan na Najeriya, ina aka dosa. To amma tun da mun ga jama'a na murna, mu ma muka taya su murna.
Kuma kuka bi.
To kuma a lokacin a cikin ma 'yan matan da za a ɗiba a je a yi tari ita Baba Sarauniya Princess Alexandra da ta shigo Kano, ta shiga ta gaida mai martaba Sarkin Kano, Allah ya ji kansa, Sir Muhammadu Sanusi. Mu an yi layinmu a daidai inda ƙofar Nasara, daga daidai inda Nuhu Bamalli ɗin nan yake, don da wurin zama ne ma na hutawa na mutane.
Eh.
To nan muka tsaya da 'yan tutocinmu, kuma wannan tuta har yanzu tana nan.
Eh. Tana nan.
Ina ajiye da ita, da shekara ma ta kewayo aka kuma ba mu wata, ita ma na haɗa ta biyu, suna nan a ajiye.
Eh. Na'am. To Hajiya, a lokacin ba ku san me 'yancin kan take nufi ba.
Eh, to gaskiya ba mu san meye 'yancin kai ba saboda wayonmu da ilimin bai kai yanda za ka san haƙiƙanin me ake nufi da ƙasa ta samu 'yancin kai ba.
'Yancin kan yake nufi ba. Eh, bai kai ba. Yake nufi ba. To amma yanzu?
To amma yanzu mun gane, zan ce na ilimi mai yawa, tun da dama mu ilimin mu taƙaitacce ne.
Yanzu, eh. Eh. Na'am.
Ba mu tafi secondary school ba, ba mu je university ba. Allah ya mana nufi na koyi Turanci da karatu da duk abin da na sani da kaina.
Na'am. To yanzu in kika tuna baya da kuma irin ilimin da kike da shi yanzu na sanin me 'yancin ka da kuma tasirinsa a rayuwar al'ummar.
Eh.
Shin abin da kike gani yanzu ya yi daidai da abin da kuke son ku gani a lokacin baya in kuka tuna da lokacin da aka samu 'yancin kan nan?
Ai ba za a haɗa su ba. Shi kansa ilimin da muka yi a da, a kin ga za mu kira shi a lokacin ana ce masa senior primary kenan, post primary education.
Na'am.
A gaskiya ba za ma ki haɗa shi da wanda ya gama secondary school a yanzu ba. Saboda mu da Turawa muka yi. Kuma Turawan nan sun tsaya da wasu daga cikin ƙabilu kaɗan daga cikinsu, an tsaya an ga cewa lallai ilimin nan shi ake koyarwa. To amma yanzu abin haushi da takaici, sai ki je ki ga malami na koyarwa, shi ma bai san abin da yake faɗa ba, barantana kuma su ɗaliban su san ma me ake koya musu.
To Hajiya, ba za to gaskiya.
To ba za a haɗa ba gaskiya. Mun yi dace, mun ɗan turancin nan dai na salamu alaikum dai mun ɗan iya shi, ba laifi.
To Hajiya, haka ta yaya kike ganin za a inganta tsarin lafiya, musamman ta abubuwan da suka shafi lafiyar mata ko a lokacin haihuwa ko kuma wajen kula da yaransu? Ta yaya za a inganta?
To a gaskiya mu a lokacin da muka yi karatu da akwai abin da aka koya mana cewa ethics and etiquette of nursing. Wannan In aka ɗora kaman a gida ne za ka koyar da ladabi da biyayya, yanda in baƙo ya zo za ka yi masa, yanda in ɗan gida ya ce zo, yanda za ka yi, to haka yake wannan ethics and etiquette of nursing. An kuwa ban sani ba yanzu ko suna koyar da shi. Kuma ana tsaye a kai bayan malamin da zai ɗauki chalk ya yi rubutu a allo. Da akwai malaman da aka ajiye su kuma ana ce masu supervisors ne. Za su dinga bi ɗaki-ɗaki, clinical instructors za su bi ɗaki-ɗaki su ga yaya kuke yin ayyukan nan. Kuma gaskiya fi sabilillahi ayyukan nan dukkansu sun yi la'akari ne, sun ta'allaka ne akan kayan aikin da ake da shi. Yanzu idan na je na ce da wata nursing sister, don Allah haɗa mun tray, injection tray. Bata san yadda za ta haɗa ba. Kawai abin da ta sani injection ne an rubuta, shi kenan ta duba ta gani ta ja ta tafi ta je ta ba, a hannu ma ake riƙe sirinjin a tafi da shi a je a ba patient. To mu kuwa ba haka ba ne, da akwai tray da za ka fitar da shi, injection tray. Idan baki za ka wanke wa patient da akwai mouthwash. In wanka za ka yi masa da akwai komai a tsare yake.
Irin tsarin ya kamata da yake ana bi. Na'am.
Kuma da akwai kayan aikin ga sunan suna taɓararraka a cikin sterilizer. Amma yanzu sterilizer ma ni ba na ganin ta. Ni asibitin ma wallahi yanzu ba dole ba bana son shiga saboda haushi sai ya kashe ka.
Gaskiya.
Saboda haka ba ethics ɗin, ba etiquette ɗin, babu komai. Kuma gwamnatin suna ji suna gani. Abin da ya sa ni ina cewa a gaskiya gwamnatocin ba su damu ba ne saboda iyalinsu da su ba nan suke zuwa ba.
Na'am. To Hajiya, wace ce tauraruwarki ko wace mace ce take burge ki? Wace ce tauraruwarki a rayuwa, Hajiya?
Well, to gaskiya fi sabilillahi ni dai kawai abin da na ƙudurta a raina ina son a ko da yaushe in ga a cikin ma'aikata na ga mata. In dai na ga mata to yana burge ni. Saboda fi sabilillahi ba za a ce har ko da yaushe a ce maza su ne suke ayyukan nan ba. Ba wai cewa muka yi kada su ba. Kuma ba wai cewa da ake cewa ma ko male liberation ko wane ne ko wane ne, ni ban yarda da wannan ba. Dole dai muna ƙarƙashin maza. To amma kuma mu mata mu ake bari da tarbiyya ta gida da ta yara da ta mijin shi kansa da dukkan abin da za a yi. To in ya zama cewa mata suna da jahilci na abubuwa, to ai an samu matsala. Saboda haka ni kishi na a ko da yaushe in ga cewa mata sun ci gaba. Saboda haka duk wani abu da nake ganin zan ɗan sura in fita a guje in ga cewa zan yi, to in sha Allahu zan gwada in gani. Sai dai kuma idan bai yiwu ba to shi kenan, sai homework ɗina bai yiwu sai in dawo zo zauna.
To alhamdulillah, mun gode ƙwarai da gaske Hajiya da lokacin ki da kuma damar da kika ba har muka zauna muka tattauna wannan da ke.
Masha Allah.
Mun gode sosai, Allah ƙara albarka, Allah sa a gama lafiya.
Masha Allah. Amin, amin. Ni ma na gode.
Yawwa. To masu kallon mu, a nan muka zo ƙarshen tattaunawar mu da Hajiya Tasiri Muhammad Yakasai. Duk da lokaci ne ya cin mana nasa, akwai abubuwa da dama da muke son mu ji daga bakin Hajiya, amma da fatan za mu amfana da ilimin da muka samu daga gare ta. Sai mako mai zuwa idan Allah ya sake sada mu da ku, inda za ku ji ko za ku ga sabon tauraro da za mu sake kawo muku. Ni Nafisa Abdulkarim nake cewa a huta lafiya.